Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar 20 ga watan Yuni shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Ka sani ana nan ana ci gaba da taka wasanni a gasar cin kofin duniya, ana nan ana ci gaba da cefane a kasuwar musanyar 'yan wasa, yayin da tuni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila aka fidda jadawalin wasanni da za a murza a kakan wasan shekara ta 2026 zuwa 2027. Duk za mu dubi waɗannan bayanan tunda ka sani a gasar cin kofin duniya tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil ta murza leda kuma ta samu nasara a wasan farko a wannan gasa na cin kofin duniya da ake fafata. Don haka akwai bayanai a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kazalika ba za mu bar wasannin da ake shirin murza ba ma a wannan rana ta wato Asabar, karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Netherlands da Sweden, yayin da akwai wasa da ƙasar Jamus za ta murza da ƙasar Cote d'Ivoire. Duk za mu dubi bayanai kan wannan kara. Bayanin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, bayani kan Cristiano Ronaldo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal. Kowa yana nan yana ci gaba da tofa albarkacin bakinsa har zuwa wannan lokaci. Dole za mu yi waiwaye adon tafiya mu koma wannan bayani da ya shafi Cristiano Ronaldo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato ƙasar Portugal ɗin da 'yan wasan wannan ƙungiya, musamman bayan kalaman Joao Neves, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ta wato ƙasar Portugal a daidai wannan lokaci. Duk za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya, za mu dube su tare da bayanai da suke fitowa daga cikin sansanin jerin ƙungiyoyi, musamman gasar ajin Premier. Mu dubi wasanni musamman biyar biyar na farko da Manchester United, Manchester City, Arsenal, Liverpool da Chelsea duka za su murza a daidai wannan gabar. Duk za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya tare da kasuwar ta musanyar 'yan wasa, lamarin Manchester United a wannan kasuwa, lamarin Arsenal da Morgan Rogers. Akwai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kan ƙwararren ɗan wasan baya da suke son saya tare da ɗan wasan gaba. Duk za mu dubi waɗannan bayanai. Har a sansanin Real Madrid akwai bayanai a kasuwar musanyar 'yan wasa, musamman rahotanni da ke ci gaba da alakanta su da ɗan wasa Michael Olise na Bayern Munich. Kazalika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Yan Diomande akwai bayanai ƙwarai da gaske. Sai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato yunƙurin su na sabon mai horaswa da Elliot Anderson. Kazalika Barcelona su ma akwai bayanai kan ɗan wasa Julian Alvarez da kuma yunƙurin ƙungiyar na cefano wani matashin fitaccen ɗan wasa da ƙasar Ecuador wanda ake kiransa neman ƙasar Ecuador, ko shakka babu. Duk za mu dubi waɗannan bayanan a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu idan ka kasance tare da ni. To, ba tare da ɓata lokaci ba, tattaunawa za ta fara taɓa alli ne daga sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil kamar yadda ka sani, tun da gasar cin kofin duniya muka saba fara duba. Daga wannan sansani na ƙasar Brazil za mu faru. A wannan karan ƙasar Brazil ta yi abin da muke tsammani. Ƙasar Brazil ta yi abin da ya dace. Ɗan wasa Vinicius Junior ya jagoranci tawagar ƙungiyar a matakin da ya kamata a ce ya jagorance ta. Duk da karawa ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Haiti, bai kamata a buga hankali a kai ko na minti guda ba. Amma ƙasar Brazil ta buƙaci wannan nasara, ina ga maka. Musamman idan ka kalli wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco, ka san cewa akwai rikici. Abin da zai fara zuwa ranka kenan, zaka ce akwai rikici. Amma kamar yadda na faɗa maka dama, ƙungiyar ya kamata ta dinga samun ci gaba ne ana tafiya a wannan gasa. Kuma wannan karawa da ƙasar Haiti, abin da na sa nace maka sun buƙaci shi shine dama shine wasan da in suka kalle shi za su ce maka to wannan dai ko da ba mu dage ba, ko da ba mu jajirce ba, za mu samu nasara a cikin sa. Kuma hakan aka yi, ba su wani buga hankalinsu ba ko na minti guda. Kuma baba mai furfura Carlo Ancelotti sauye-sauye guda biyu kacal ne a cikin wannan kara. Matheus Cunha ne kawai ya shigo cikin tawagar, sai sabon lamba biyu da ya saka domin ganin cewa ƙungiyar ta ƙasar Brazil ta kai ga tudun mun tsira a cikin wannan wasa. Kuma ta kai, lissafin ya kai masa 100%. Bayani shine kamar yadda na faɗa, rawar da suka taka an samu inganci daga abin da ya faru a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar wato Morocco, wasan su na farko da suka taka. Kuma ƙungiyar ta Brazil a wannan wasa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Haiti, duk da na ce maka bai kamata a buga hankali kan wannan kara ba, amma an samu sauye-sauye wanda mun ga bambanci da abin da muka gani a wasan da suka yi na farko da ƙungiyar ta ƙasar Morocco. A mataki na farko shine mai horaswa Carlo Ancelotti, kamar da ka sani, ya yi amfani da ɗan wasa Igor Thiago da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford a wasan farko.
Sun buga ƙwallo kamar ba san me suke son su yi ba. Babu salon wasa, ba dabaran wasa, ba wani fasali a ɓangaren yadda za a yi ƙungiyar ta ƙasar Brazil ta zira ƙwallo a raga. Amma a wannan wasan da ya sako Matheus Cunha, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, lissafi ya canja gaba ɗaya. Kuma lissafin ya gwada kamar cewar ya kai wa ƙungiyar ta ƙasar Brazil a matakin da take so 100%. Matheus Cunha, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ya shigo cikin tawagar ƙungiyar ta ƙasar Brazil ya ka ababe daban-daban. Daɗina da shi kenan, ya kawo ababe iri-iri daban-daban, musamman motsin da ya dinga yi ba ma a cikin akwatin yari na 18 ba, a duk lokutan da ake taka wannan wasa. Shi ya gwada ya san abubuwa da yawa kuma yana da ilimi na shiga guraben da ake buƙatar ya shiga. Kuma wannan shine abin da ya buɗe ƙofa Vinicius Junior ya bala'in da yake so yi. Ka san in dai har ya zama na cewar ka haɗu da ɗan ƙwallon da kake yin abin da yake so, to zai nuna cewar baya shi duk duniya. Billahi lazi na ga maka wannan yawace-yawacen da ya dinga ya buɗe ƙofa Vinicius Junior. Kuma bayan nan shiga da yake yi ɓangaren tsakiyar fili na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil, abin ya kai musu. Tunda ai da yawa sun yi imanin cewar manyan matsalolin ƙasar Brazil suna tsakiyar filin ƙungiyar. Kaga Cunha shiga tsakiyar filin ya sauƙaƙa musu aiki sosai. Kuma akwai haɗaka da na ga sun samu mai kyau. Ana ta wani bani in baka tsakanin Cunha, Vinicius Junior, ɗan wasa Lucas Paqueta. Wallahi sai suka kama da wata fitacciyar ƙungiya na ga maka. Sun samu haɗaka mai kyau a tsakanin su, ana wani bani in baka, ana canja gurabe, wannan ya shiga nan, wancan ya fita, ana sauye-sauyen lissafi ina ga maka. Wallahi sai ƙwallon ƙasar Brazil ɗin ya burge ni. Suna buga ƙwallo kamar Brazil ɗin baya, duk da ba wai ainihin Brazil ɗin da muka saba kallo ba ne, amma sun samu irin wannan kamanceceniya da aka daɗe ana buƙatar a gani tattare da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil. Amma na dole Cunha kawai yanzu bayan da aka iya ya fara wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil ɗin. Duk da in ka bincika za ka ga wasan farko da suka buga wanda Carlo Ancelotti ya saka Iko Diego, abin da Ancelotti yake buƙata akan takarda a wannan lokacin shine dan lamba 9 wanda zai tsaya cikin akwatin yari na 18, ya yaƙi abokan karawa, ya yaƙi 'yan wasan baya na ƙungiyar ta ƙasar Morocco, ya tabbatar da cewa ya ajiye su a cikin akwatin yari na 18. Amma Cunha a wannan wasan da ya buga, wasa ne wanda ya nuna cewar ba abin da Brazil take buƙata ba kenan a daidai wannan lokaci na ga maka. Kuma bayan nan Cunhan nan ba ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ta ƙasar Brazil ya taimaka. Ina ga akwai wani ƙwallo da suka zira, ko ƙwallo na biyu ne, ƙwallo na biyu ne, ƙwallo na uku a cikin ƙwallon Vinicius Junior guda biyun nan dai, akwai wanda shi ya je karɓo ƙwallon da kansa, aka fito da ita kuma aka taho da ita. Billahi lazi lissafin ya yi kyau ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil, amma sai dai matsala guda ɗaya da suka samu kacal a wannan kara shine raunin da Raphinha, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ya samu a cikin wasan. Mai horaswa Carlo Ancelotti, bayanai sun tabbatar da cewa za su binciki ɗan wasa Raphinha a wato ranar Lahadi mai zuwa domin a sani shin wani mataki ne ɗan wasan zai kasance. Kuma a daidai lokacin da ya samu wannan rauni, a daidai lokacin ne Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewar ɗan wasa Neymar shi ma zai murmure akan matakin da ya dace domin tunkarar wasansa da za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Scotland, wasansa na ƙarshe kenan a rukuni. Ƙasar Brazil ɗin a daidai wannan lokaci ƙasa ce wanda mai horaswa Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewar ɗan wasa Neymar zai shiga tawagar ƙungiyar ta ƙasar Brazil na atisaye ranar Litinin domin ganin cewar ya murmure kuma ya shirya tunkarar wasan da za su murza a karawan da za su yi da ƙungiyar ta ƙasar Scotland. Ka san bayani shine Raphinha matsalansa a wannan shekaran ya kasance raunuka ne iri-iri kala-kala. Ya buga ƙwallo a matakin da bai taɓa buga ba a kakan wasa na can baya da ta wuce, ba wannan wanda aka kammala ɗin ba. Ya buga ƙwallon da bai taɓa buga ba ne a rayuwarsa kawai. Ka san akwai lokacin da idan ball ɗin ta yi daɗi za ka ji kawai ka ci gaba da wargaza mutane lissafi. Matakin da Raphinha ya tsinci kansa kenan wannan lokacin, kuma ya buƙaci abubuwa da yawa daga kansa. Kuma ka san ƙwallonsa shi gaba ɗaya ta ta'allaka ne akan matakin guje-guje da shiga wajajen da bai kamata ma a ci kana shiga ba. To abin da yake damun Raphinha yanzu, wannan abin da ya buƙata daga jikinsa wanda ya bayar da bai taɓa bayarwa ba ne a rayuwarsa gaba ɗaya. Yana buƙatar lokaci ne murmure, yana buƙatar lokaci ne murmure ya samu wato dawo da wannan kuzarin da ya rasa, saboda ya rasa wani kuzari ne wannan abin da ya bawa Barcelona kakan wasan Hansi Flick na farko a cikin sansanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Kai, ƙarya muke a ce mun bar sansanin ƙasar Brazil ba mu yi maganar Vinicius Junior ba. Dole ya kamata a ware masa lokacinsa ne nasa na kansa. Yasa na ce maka haka? Kasan a bayanin da ne bayan wasansa na farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco, na ce maka idan har Brazil tana da wani fata na taka rawar gani a gasar cin kofin duniya, to yana kan kafaɗin Vinicius Junior. In dai Vini zai yi ball, in dai Vini zai yi ball, to za su yi dogon tafiya a wannan gasa.
Ba magana ake ta Neymar ko Raphinha ko a'a, magana ake ta idan Vini kawai zai shi kaɗansa, in dai zai dage ball, to ƙasar Brazil tana da gagarumar dama a wannan gasa na cin kofin duniya. Kaga misali a wannan karawa shi ya zara ƙwallaye guda biyu, ya ba da tallafin zara ƙwallo guda ɗaya, ko da ke wannan ba tallafi ba ne, amma dai shi ya bugo ƙwallon. Mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Haiti ya dawo da ita kafin Matheus Cunha na ƙungiyar ta Manchester United ya zira. Ƙwarai kuwa, afuwan, ƙwallo ɗaya zira. Mai ƙwallo ɗaya zira, amma shi ba da tallafin ƙwallo guda ɗaya da ɗan wasa Matheus Cunha ya zira na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, wanda yana nufin ya ba da tallafin zira ƙwallo ɗaya, ya zira ƙwallo ɗaya da kansa. Gudumawar ƙwallaye biyu kenan wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Brazil a wannan wasa da suka yi, bayan ya zira ƙwallo ɗaya a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Morocco. Ka fahimci abin da nake faɗa yanzu da waɗannan lambobin? Ka fahimci bayanin da nake baka da waɗannan lambobin a halin yanzu? Hasali a tarihin ƙasar Brazil yanzu haka Vinicius Junior yana da ƙwallaye gudumawar ƙwallo shida a wasa shida da ya taka a gasar cin kofin duniya. Ya zara ƙwallo uku, ya ba da tallafin zira ƙwallo uku a wasanni shida da ya taka a ƙasar Brazil a gasar cin kofin duniya. 'Yan wasa uku ne kacal a tarihin ƙasar Brazil a gasar cin kofin duniya wanda suka taka wasanni fiye da biyar kuma suka ba da gudumawar ƙwallaye a daidai matakin wasannin da suka murza a gasar cin kofin duniya ko fiye da haka. 'Yan wasan kasan waye da waye? Akwai Ronaldo Luis Nazario na ƙungiyar ta ƙasar Brazil Arnan kenan, da yake da ƙwallaye gudumawar ƙwallo 19 a wasanni 19 da ya murza a ƙasar Brazil a gasar cin kofin duniya. Sai oga kwata-kwata Edson Arantes do Nascimento Pele. Pele ya ba da gudumawar ƙwallo 11 a wasanni takwas ne a gasar cin kofin duniya. A gasar cin wannan ba mutum ba ne shi. Gasar cin kofin duniya uku ma ya lashe ba kaɗansa. Ƙwallo 11 ba da guduma a wasanni takwas. Ce gaskiya ne, ka cancanci duk hayaniyar da ake a kanka a daidai wannan lokaci a tarihin ƙasar Brazil. Sa'annan akwai Tostao, shi ma ɗan wasa ne ba da ya ba da gudumawar ƙwallo bakwai a wasanni bakwai da ya murza. Sai Vinicius Junior ya ba da gudumawar ƙwallo shida a wasanni shida da ya taka a ƙasar Brazil. Ba na iyawa ne ba wani abu ba. Bayan da za a ce ka buga wasa shida ka ba da gudumawar ƙwallo shida idan ba ka iya ba ne. Iyawa ne kawai. In dai har zai ci gaba da tafiya kan irin wannan matakin, ƙasar Brazil za ta yi abu mai kyau a wannan gasa na cin kofin duniya tare da mai horaswa Carlo Ancelotti. Tunda ka sani shi ba sabo ba ne ga mai horaswa Carlo Ancelotti, kuma ƙungiyar ta ƙasar Brazil ƙungiya ce da yanzu take buƙatar kunce gasar cin kofin duniya ne ma gaba ɗaya. Tana buƙatar ƴan ƙwallo da za su tashi tsaya domin kai ƙungiyar su ga matakin da take buƙata. Ana buƙatar ka taka rawa ne a halin yanzu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance Brazil tare da Vinicius Junior a wannan gasa na cin kofin duniya. Kazalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco ita ma ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Scotland da ci ɗaya mai ban haushi. Wannan ƴar wurin dai Saibari shine ya taɓa zare kuma duhu. Ismail Saibari ba shine ya taɓa zare kuma duhu ƙungiyar ta ƙasar Morocco a minti na biyu domin ganin cewar wannan nasara ya tabbata a asusun wato ƙasar ta Morocco. Kazalika ɗan wasa Brahim Diaz shi ya ƙara ba da tallafi wa Ismail Saibari na ƙungiyar ta ƙasar Morocco taɓa zare, wanda ɗan wasa Brahim Diaz ya zama ɗan wasa na farko a tarihin nahiyar Afirka da ya dangana gasar cin kofin duniya ya ba da tallafin zira ƙwallaye guda biyu a wasanninsa guda biyu na farko a gasar cin kofin duniya, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Lissafi ya yi kyau ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco tare da Brazil, wanda yanzu sun sanya kansu a mataki mai kyau domin shirin tunkarar wasansu na ƙarshe na rukuni a gasar ta cin kofin duniya, wanda aƙalla ne ko ba komai za su shiga zagaye na 32 nan tare da ƙungiyoyin nasu ko shakka babu. Kazalika wasannin da ake shirin murza a wannan rana ta Asabar akwai karawar ƙasar Netherlands da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sweden da misalin ƙarfe 6, sai Jamus da ƙasar Cote d'Ivoire da misalin ƙarfe 9. Kaga wasan Netherlands wasa ne wanda dole Netherlands za ta nemi nasara ne kawai. Ba ta da wani uzuri ma, musamman bayan kunnen dokinsa a wasansu na farko da a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Japan. Dole su fito ko su nemi nasara ne, ba ma wani maganan uzuri ko na minti guda. Kuma ka sani in ka samu nasara bayan kunnen doki ya tabbata ka samu maki huɗu, kuma ya kamata aƙalla dama ka samu maki huɗun nan idan har kana da wani fata ko wani aniya na shiga zagaye na 32 a wannan gasa na cin kofin duniya. To abin da ƙasar Netherlands ya kamata ta yi aiki da shi kenan, amma fa tinkarar ƙasar Sweden da 'yan wasan su na gaban nan kan bala'i, wallahi sai ka shirya. Wallahi kaga wannan ƙwallon da Ayari yake bugawa, kaga ƙwallon da Victor Gyökeres na Arsenal yake, kaga ɗan wasa Alexander Isak wanda tun yanzu mun sha jinin jikin mun ce zai bala'i kakan wasa mai zuwa. Kwarai ku da gaske, to dole ne ƙasar Netherlands sai ta dage, na ga maka. In ba haka ba wallahi za a binne su.
Da suka bari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sweden ta doke su, shikenan. Ana iya cewar kurin kuzma magana ya riga an riga an to ka rashin nasara wasa biyu kuma sai mai rige babu ai ka tafi, wallahi ka tafi. Dole ne su samu nasara. Yanzu idan ƙasar Sweden suka samu nasara shikenan, sun samu nasara, magana ya riga da ya ƙare kawai, magana ya riga da ya ƙare kawai, ina ga maka. Amma 'yan wasan su na gaban nan akwai gagarumin aiki a gaban ƙasar Netherlands, na ga maka. Su Van Dijk wallahi sun yi da gaske, in ba ka ba mamaki za su sha, billahi lazi. Amma za mu jira mu gani ƙarfe 6 yadda wannan kara zai kasance. Da zalika ƙarfe 9 ƙasar Jamus za ta ɓarke gumi ne da ƙasar Cote d'Ivoire kamar yadda ka sani, inda a wannan wasan za mu samu damar da za mu kalli ɗan wasan euro miliyan 120 Yan Diomande na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Cote d'Ivoire a daidai wannan gabar. Haba malam, ɗan kuɗi, ɗan kuɗi, ɗan bala'in nan, euro miliyan 120 farashin sa kenan. Za mu samu damar da za mu kalle shi a daidai lokacin da zai tunkari ƙasar da ta ba shi dama ya taka rawar da yanzu ake ganin farashinsa ya kai waɗannan maƙudan kuɗaɗe da RB Leipzig take buƙata. Kaga wasan farko ne da ƙasar Jamus ta yi, ta murƙushe wuyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Curaçao da ci 7-1. Eh, yanzu kuma ƙasar Jamus ɗin wasanni 10 ta taka a jere, wanda duka ta samu nasara a cikinsu, kuma ta zira aƙalla ƙwallo biyu a tara daga cikin waɗannan wasanni 10. Sai gaskiya ne. Wallahi maganar zira ƙwallo, tawagar Julian Nagelsmann suna zira ƙwallaye a raga bila adadin kenan, da alama suna taka rawar da suke buƙatar taka a wato wasanni da suke murza ƙwarai da gaske. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus ɗin a daidai wannan gabar matsalar su ɓangaren tsaron baya. Tunda a wasannin su biyar da suka gabata an zira musu ƙwallo a huɗu daga cikin waɗannan wasanni biyar ɗin, kuma a wasanni bakwai da suka gabata ƙungiyar ta ƙasar Brazil ko ce ƙasar Jamus kai duka an zira musu ƙwallo a waɗannan wasanni bakwai a gasar cin kofin duniya ba. Ce muka ce gasar cin kofin duniya musu adalci ba, saboda in ka duba 2014 suka lashe gasar, 18 sai a hankali, 22 sai a hankali. To kana iya musu uzuri, kana iya yi musu uzuri 100% la'akari da abin da muka gani a gasar cin kofin duniya guda biyu da suka gabata. Amma a wannan karan ya kamata su inganta wannan al'amari la'akari da irin ƙungiyoyin da suke tunkara. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar wato menene sunan su Cote d'Ivoire tare da ƙasar Jamus ɗin, duk wanda ya nasara a cikinsa a wannan wasa ana iya cewar falillahi alhamdu. Buƙatarsa ta biya, ya samu tikitin danganawa zagaye na 32 a wannan gasa na cin kofin duniya. Amma idan suka yi kunnen doki, nan ma za su bar fatansu a mataki mai kyau la'akari da inda suka tsinci kansu a wannan gasa na cin kofin duniya ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Za mu jira mu ga yadda wasan zai kasance, inda za mu kalli ɗan kuɗi Yan Diomande na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Cote d'Ivoire a wannan gasa na cin kofin duniya. Kai mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila mu ji bayanan da muke ɗauke da su a wannan gasa ƙwarai da gaske. Ai ba mu isa tafiya gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila mu dubi bayanai dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal a gasar cin kofin duniya ba, tunda na ce akwai bayanai dangane da Cristiano Ronaldo da wannan tawaga na ƙungiyarsa ko shakka babu. Ɗan wasa Joao Neves na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal shine ya bayani a daidai wannan lokaci dangane da lamarin Cristiano Ronaldo. Ɗan wasan ya bayyana cewar ya sani ko sun sani gaba ɗaya irin gudumawar da Cristiano Ronaldo ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal a tarihin duniyar ƙwallon ƙafa. Yace ba ma wannan ba, tarihin duniyar ƙwallo ma gaba ɗaya Cristiano kowa ya san irin gudumawar da ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil. Amma ya bayyana cewar a wannan matakin da ake, shi karan kansa Ronaldo da su kansu sun sani cewar shi ba wani ɗan ƙwallo ba ne na daban a matakin da ake a halin yanzu. Yace shi ma wani ɗan ƙwallo ne kawai guda ɗaya wanda ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal ɗin yanzu haka yake ƙoƙari na ganin ya tallafa ƙungiyar kamar yadda sauran 'yan wasan ƙungiyar suke ƙoƙarin yi a halin yanzu. Yace ya zo ne domin shi ma ya ba da tasa gudumawar kamar yadda dukan suka zo su ba da irin gudumawar da ake bayarwa a wannan sansani na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal. Wala da na kalli bayanin sai da na yi dariya. Yace Allah sarki yaro, yaro baka haifa shi baka haifa halinsa ba. Yaran zamani wallahi tallahi. Cristiano zaka kalla kai baka taɓa buga wasa 100 wa ƙasar Portugal ba, amma kana bayani dangane da cewar Cristiano Ronaldo ba wani ɗan ƙwallo ba ne na musamman. Mutumin da ya sha maka ƙwallo har 143 a tawagar ƙungiyar ƙasar ka. Kafin zuwan Ronaldo tawagar Portugal fa ba wanda yake baka hankali kan Portugal ɗin nan. Ba ruwanmu da su ma. Ba abun da ya damu to a tarihin gasar cin kofin duniya kafin zuwansa ba gasar kofin duniya biyu kaɗai suka taɓa zuwa. Sun buga na uku sai ya zo. To tun da ya zo an a cikin 14 kenan ba. Tun da ya zo an buga gasar cin kofin duniya shida wanda duka sun buga.
Kuma akwai lokutan da ka sani da dama rawar da Ronaldo ya taka shine abin da ya ɗauke su ya kai su ma gasar cin kofin duniya gaba ɗaya. Ni abin da ya dame ni shine da na karanta bayanin nace Allah sarki yaro, ai baka san wahalar da aka sha ba. Shekaran ka nawa ne gaba ɗaya? Joao Neves ya kai 18 ne ba 18 yake ba. Nace to ko ni tsakanina da shi ya kai shekara 10. Ni na kalli abin da shi bai gani ba. Bambancin kenan, shi yasa ni na fi sanin darajar Cristiano Ronaldo a sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal ɗin fiye da shi. Shine kawai bayanin. Kuma da yawa daga cikin su ba za su zauna su kalli irin ga ka san me wani bayanin ma kawai a bar shi. Wallahi ba amfanin yinsa saboda yaran nan duka gani suke Ronaldo ma sa'an su ne. Billahi lazi wannan ai rashin kunya ne. Wallahi kamar yadda wani ya faɗa wanda nake kallon bidiyon sa a TikTok ya ce idan da Argentina ne wallahi su Bruno ba za ma a ƙara kiransa ba. Saboda rabon Bruno da ya ba da tallafin zura ƙwallo wa Cristiano Ronaldo ana maganar tun watan Oktoba 2023, shekara 3 kenan yanzu. Yace to da irin waɗannan 'yan ƙwallon ina za mu je? Kai ka san Bruno mutum ne. Amma da yawa mutane da na suka ga wani bayani da ni a shafin Facebook na masa kaca-kaca, shi karan kansa Bruno Fernandes sun ji mamaki. Nace to kai kafin a san Bruno a ƙwallo mun goyi bayan Cristiano. Kai Cristiano shi sa muka fara goyon bayan ƙwallo, muka fara bibiyan harkan ƙwallo gaba ɗayanta ba. To mutumin da ya baka dama ka goyi bayan ƙwallon shine zaka zo ka ce wani ba haka ba, wani yana magana a kansa ka goyi bayan sa, waye shi? Shi ɗin banzansa. Wallahi yaran nan duk mamaki suke bani. Kuma da na bincika alƙalumar ƙididdiga na ga wai a cikin jerin 'yan wasan da suka mai da ƙwallo baya a gasar cin kofin duniya, 'yan wasan ƙasar Portugal guda uku su ne wanda suka mai da ƙwallo baya, da Joao Neves da Vitinha da shi da Joao Cancelo. Na ce to ai kaga gaskiyar ta fito yanzu. Ku ne matsalar mu wallahi tallahi. Shi kuma Bruno ma ba abu ba wanda ma san me yi wallahi. Ba shi kansa ma bai san me yi ba. Amma na ji daɗi da na ga Cristiano Ronaldo yana ƙoƙarin haɗa kan tawagar ƙungiyar ta ƙasar Portugal. Saboda duk wannan hayaniyar ba shi ba ne. Ya kamata a samu haɗaka ne na haɗin kai a cikin gida. Ka gane ai. Hayaniyar duk ya kamata yanzu ta kwanta. Duk wani wanda ya rashin kunya ajiye wannan duka a gefe a ce to ya za a yi a samu ci gaba tunda wasa ɗaya kawai muka buga. Yanzu mataki ne na maganar wasa na biyu. To ya za a yi mu inganta rawar da muka taka a wasa na farko? Dan kaga Ronaldo an wallafa faifan bidiyon sa a shafin ƙungiyar ta ƙasar Portugal suna wasa shi da Joao Neves. Ya wallafa hoto a shafinsa na Facebook da Instagram da shafin X duka yana maganar haɗin kai tsakanin 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Portugal. Abu ne mai kyau. Abu ne ba maganar buga hankali ko na minti guda, lokacin bai yi ba tukuna da za a buga hankali. Kuma ka sani in dai har kana son samun nasara a ƙwallo dole ka samu wannan haɗin kai, ya zama da cewar akwai mu'amala tsakanin 'yan wasan wanda kowa a shirye yake ya yaƙi wa ɗan uwansa a filin wasa. Shine abin da Ronaldo ke ƙoƙarin yi. Kaga Figo yana ta hayaniya yana ta zagi Ronaldo yana maganin ya kamata ya haɗa kansu ne kaza da kaza. Kaga ya wallafa hoto ya nuna cewar haɗin kan ake samu a cikin gida. Mu manta da duk wannan hayaniyar. Yanzu an wuce wannan hayaniyar, mu mai da hankali kan ya za a yi tawagar mu ta inganta, shine mataki na gaba. Shine kawai bayanin. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Amma yaro bai san wuta ba sai a taka. Wallahi wallahi ni da na kalla bayanin kawai dariya nake saboda na gane ba su ma san waye Ronaldo ba ne. Allah ya sauke. Shine kawai abin da za mu ci a daidai wannan gabar. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar ko in ce sansanin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tunda an sake jadawali na wasannin da za a murza a wannan sabuwar kakan wasa da ake shirin tunkara a wannan gasa. Kamar yadda na gaya maka, an sake jadawalin wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kuma tabbas muna ɗauke da jadawalin wasannin, amma wasa biyar biyar kaɗai za mu ɗauka daga kowace ƙungiya. Manchester United za ta fara wasanninta da Hull City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ranar Asabar 22 ga watan Agusta. Ipswich da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton su ne jerin wasanni guda biyu na gaba da United ɗin za ta murza, sai Manchester City da kuma Fulham. Wasanni biyar kenan: Hull City, Ipswich, Everton, Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham. Kuma tuni masu bibiyan alƙalmar ƙididdiga a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila suka tabbatar da cewar babu wasannin da suka kai na Manchester United sauƙi wasanni biyar na farko a gasar ajin Premier. Yace to suna buga biyar ɗin suka yi nasara a cikin su duka za su ce mana za su lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sai kare kamar yadda mai gidan mai ke faɗa, sai kare kina ga ba sai kare wasanni biyar ɗin nan, tunda Hull City sun dada gasa mai daraja ta biyu ne, Ipswich su ma haka, sai Everton, Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham. City ne kaɗai wata ƙungiyar da zaka iya gani kace suna iya ba da matsala wa Manyu a cikin waɗannan jerin wasannin, amma ya kamata a ce ko ana hawa maza hawa mata Manyu ta samu nasara huɗu daga cikin waɗannan wasanni guda biyar ɗin. Ka gane ai, daga nan kawai sai a fara su za su lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Oh Manyu na gaba. Billahi lazi. To za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance.
United ɗin an bayyana cewa har yanzu hankalinta yana kan ɗan wasa Matheus Fernandes na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United, amma babu hanzari a cikin lamarin ko na minti guda. Ana ganin cewa ƙarshen watan Yunin nan da muke ciki zai kasance lokaci mai mahimmanci a yunkurin Manchester United na mallakar wannan ɗan wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta shiga cikin jerin ƙungiyoyi da suke zawarcin ɗan wasa Matheus Fernandes na West Ham United saboda Roberto De Zerbi yana son wannan ɗan wasa. Amma ka san me? Akwai wani bayani da ya fito wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ɗin gargaɗi ta yi wa Man U na cewar ba sa son yadda Man U take tafiyar da wannan abun, kuma suna amfani da sunan ƙungiyar ta West Ham United wajen ganin cewar sun rage farashin sauran 'yan wasa da suke son saya a halin yanzu. Abin da bayanai suka tabbatar ba kenan, saboda ita West Ham an bayyana cewar damuwar ta halin yanzu shine ta ajiye 'yan wasanta da take son ɗauka, da take son ake ganin cewa tana son cefanarwa, irin su Summerville, Jarrod Bowen da shi kansa Matheus Fernandes, domin ta gina tawagar da za ta ba ta dama ta dawo gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila bayan kakan wasa guda, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace da gasken ku, da gasken ku, yawa, da gasken ku, ni ban ga laifinsu ba, saboda Man U suna nan suna ta jan ƙafa, suna ta Fernandes ɗin nan in zaka saya ka sayi shi kawai. Ka gane ai, saboda jinkirin yayi yawa. Na fahimci idan har lissafin ya kasance a matakin lissafin shine suna so cefanen Fernandes ya kasance ne a cikin littattafansu na kasuwar musanyar ɗawanci a cikin littattafansu na shekara mai zuwa. Dan ka sani ana buɗe sabbin littattafai a farkon watan Yuli. To in har sai wannan lokaci zan fahimci wannan bayanin 100% ma kuwa, dama haka ake, amma kana iya kulle yarjejeniya da ƙungiya. Sai ka ce amma so kake lissafin ya shiga takardunka na kakan wasa ta gaba. Shikenan sai a jira. Idan kakan wasa ta kammala sai ya shiga, ko idan aka buɗe sabon littafi sai ya shiga cikin yarjejeniyar sabon littafi, shikenan a wuce wajen. Kwarai da gaske. Amma Man U suna nan suna ta jan ƙafa, suna ta jan ƙafa, suna ta jan ƙafa, ana ta tafiya. Yanzu bayanan sun tabbatar da cewa idan har Man U ta ɗauki Matheus Fernandes, to ana iya cewa ta gama cefane a tsakiyar fili. Ce to saboda me? Suna ganin ƙaramar tawagar ƙungiyar ta Manchester United ya kamata su fito da ɗan wasa na uku da Man U take ta nema a wannan kasuwa ta musanya ɗan wasa. In haka ba sai an kashe kuɗi ba kenan. Yace Allah ya biya Najeriya, tattali ake yi ɗan bala'in nan, tattali yawa, wallahi tattali suke, ba sa son kashe kuɗi. Kasan suke kowa ya tsada. Tonali ya yi tsada, Anderson ya yi tsada, yanzu gashi Fernandes ɗin ma da ake ganin ya yi tsada suna ta jan ƙafa, suna ganin ba za su ma su siye shi akan farashin da ake tunani ya kamata su siye shi ba. Da ka ga musun da muka yi da ogan mu akan lamarin Man U, nace masa wallahi cefanen nan baya burge ni ko na minti guda. Wannan ba matakin da ake so babbar ƙungiya ta tafi ba kenan. Kaga City suna zuwarcin ɗan wasan West Ham ne yanzu. Kaga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal suna bin wani ɗan West Ham. Duk sun gudu sun bar musu Fernandes ɗinsu saboda sun ce yayi tsada. Kisa nake maka akan ka sayi Fernandes ɗin nan a 85 gwanda ka cika ta 100 ka karɓi Tonali daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Billahi lazi, saboda za ka sayi ɗan ƙwallon da ya san inda zai je kuma ya san abin da ake buƙata daga gare shi a manyan gasanni guda biyu da za ka mai da hankali akai kakan wasa mai zuwa, gasar ajin Premier da gasar cin kofin mai zakaru. Shi kuma duka ya buga su, kuma ɗan ƙwallo ne da ba ma a ƙasar Ingila ta su ba, amma ya zo ƙasar Ingila ya jaddada nagartansa, shi yasa Newcastle take ganin farashinsa ya kai miliyan 100. Amma manyan sun ce ina, su ba san zancen ba. La'akari da yarjejeniya da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta ƙulla ta kuma sanya sabon doka a duniyar ƙwallon ƙafa, ba wani zance na maganan ware wasu 'yan wasa a ce wai ba sa cikin tawaga, don haka ba za su bi tawagar a yi dukkan ababen da ya kamata a yi tare da su ba. Sun ce wannan ƙarya ne, kamar yadda aka yi wa su Rashford, Alejandro Garnacho, Jadon Sancho kafin su bar Manchester United. To yanzu idan Rashford ya dawo, dole zai kasance tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin shirye-shiryen su na tunkarar sabuwar kakan wasa kafin ya samu sabuwar ƙungiya. Ke to ka gani an buɗe mar ƙofa na goma tawagar manyan kenan gaba ɗaya. To yanzu ka aiki kenan. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wanda su ne za su buɗe murza wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a sabuwar kakan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a ranar Juma'a 21 ga watan Agusta za ta tunkari Coventry City, wanda shi ne wasa na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a kakan wasa mai zuwa. Daga nan suna da Aston Villa, Chelsea, Sunderland da Brighton a wasanninsu guda biyar na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A nan ne za a fara kare kambu a gasar ajin Premier. Kuma ka san me, ni gani nake wasannin Arsenal masu sauƙi. Duk da Aston Villa suna da irin nasu haɗarin, A ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tare da sabon mai horaswa su Xabi Alonso, amma Sunderland da Brighton da Coventry wasanni ne da ya kamata a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ma ta lashe su. Ba wani maganan sosa kai, ba maganan ciwon kai, ba maganan wani lissafi da zai sa su yi wani tunani biyu ko uku. Ka gane ai. Ya kamata cikin sauƙi su samu nasara a cikin waɗannan wasannin kuma su tabbatar da cewa sun sa kansu a mataki mai kyau a fafutukarsu da za su yi na ganin sun kare kambunsu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kwarai kuwa, lissafin kenan ba ma wani wahala yake da shi ba ko na minti guda, ina ga maka. Ya kamata ce sun yi nasara a ciki. To yanzu da aka fara maganar sabuwar kakan wasa, shin me Arsenal take domin ganin cewa ta bunƙasa tawagarta? Mun kawo maka bayani dangane da irin ƙarin nagarta da Arsenal tare da mai horaswa Mikel Arteta suke buƙata a tawagar ƙungiyar ta Arsenal a kakan wasa mai zuwa. To, kamar yadda ka sani, Morgan Rogers shine kan gaba a cikin jadawalin 'yan wasa da Arsenal take buƙatar ɗauka a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa yanzu haka. To a cikin jadawalin ƙungiyar ta Arsenal, an bayyana cewar idan har ya zama da cewar Bradley Barcola, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, ya kasance za a iya sayan sa, to Arsenal za ta yi yunƙuri ganin ta ɗauke shi. Arsenal za ta yi yunƙuri na ganin cewa ta ɗauke shi. Yanzu haka bayanan da PSG take ƙara nanatawa shine ɗan wasa Bradley Barcola ba na sayarwa ba ne. Amma idan har ya zama da cewar PSG ta cefaro wani ɗan wasan gaba a wannan kasuwa, in har suka sayi wani ɗan wasan gaba a wannan kasuwa, to wannan lissafi na maganan ba na sayarwa ba ne yana iya canjawa. Kuma Bradley Barcola ƙofarsa a buɗe take na ganin ya sauya ƙungiya ya je Arsenal ko masu wane suke buƙatar sa zai je. Saboda yana buƙatar mintunan taka leda a sansanin ƙungiyar duk zai dangana. Ya ma kisa a baya buga ƙwallon nan ma har mai horaswa Didier Deschamps na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa yana kiransa ya zo ya taka wasanni a gasar cin kofin duniya, har da ƙwallo ke zira, saboda ya iya ne. Saboda ya iya ne, amma fa wannan zuwa wani mataki ne kawai zai iya kai ka. Daga zaran an ƙara samun wani mai, ka gane, da a ce Ekitike lafiyarsa ƙalau, da zai yi wuya Bradley Barcola ya tafi tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa gasar cin kofin duniya. Sai yayi da gaske wallahi. Allah sai yayi da gaske. Saboda akwai wani wanda yake buga kullum kuma yana ka sakamako. Kai baka buga kullum kuma ka sakamakon naka sai a hankali. To don haka dole ne sai ka yi da gaske kafin ka shiga cikin tawagar ƙungiyar ƙasa ko kuma sa'a ya kasance tare da kai gaskiya. To sai makwa. To bayani na gaskiya halin yanzu shine ban ga laifin Bradley Barcola da yake nema kansa sabuwar ƙungiyar da zai dangana ba a kakan wasa mai zuwa, saboda yana buƙatar ƙarin mintunan taka leda. Kuma a PSG ƙarya ne Luis Enrique kalle shi ya ce masa ai zaka buga, saboda ya sani wallahi Kvaratskhelia da shi da ɗan wasa Desire Doue da Ousmane Dembele wannan ba a sa taɓa su ba. Kwanciyar hankalinka shine ka bar su. Kamar yadda muka ga BBC Karim Benzema, Cristiano Ronaldo da ɗan wasa Gareth Bale. Kamar yadda muka ga Neymar, Messi da ɗan wasa Luis Suarez. MSN su ma haka ya kamata a bar su kawai su ci gaba da tafiya. Kuma idan ka lura, duk wasu ƙungiyoyi da suke mamaye gasar cin kofin duniya nan sai sun samu wasu azababbun 'yan wasan gaba masu ɗaga hankalin duniya kafin su samu nasarar lashe gasar cin kofin zakaru kuma su addabi gasar cin kofin zakaru tare da yankin nahiyar gaba ɗaya. To Arsenal dole ta inganta ɓangaren 'yan wasan ta gaba. Martinelli da Trossard ba inda za su kai ka. Bukayo Saka yana da kyau, Gyökeres ma kana iya lallaba da shi, amma in ni ne ma sai na nemi wani ɗan wasa na sallami Gyökeres ɗin nan, wallahi na ga maka. Ba maganan wasa ba, Allah zan sallame shi ce kawai in kawo wani maye wanda zai zo kawai ya taɓa zare, ya taɓa zare, ya taɓa zare kamar yadda Erling Braut Haaland yake, har sai na gaji da zira ƙwallaye da yake a raga. To bayanin kenan halin yanzu, amma za mu jira mu ga lamarin Bradley Barcola da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin yadda zai kasance a daidai wannan gabar, tun daga shi suna nan suna ci gaba da riƙe wuta kan lamarin Morgan Rogers, wanda Rogers ya gaya wa kowa duk ƙungiyoyin da suka zo ya ce musu ku rabu da ni, Arsenal nake son zuwa, ku ƙyale ni, Arsenal nake so in ci, shikenan ba ma wahala. Tunda ya ce Arsenal nake son zuwa sai a bar shi, kuma kowa ya tattare nasa ya nasa ya ba da wuri wa Morgan Rogers ya samu abin da yake buƙata. Yanzu ya rage ga Arsenal da ta biya wannan kuɗaɗen da ake buƙata na kuɗaɗe maƙudai har euro ko ce fam miliyan 100 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa aka ce take buƙata dangane da wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea su ma mu ji bayanan da muke ɗauke da su a cikin wannan sansani a daidai wannan gabar. Wasanni guda biyar na farko da Chelsea za ta taka kakan wasa mai zuwa. Tana da Fulham, tana da Brighton, tana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, tana da Hull City, tana da Brentford. Wasannin nasu kenan gaba ɗaya. Fulham, Brighton, Arsenal, Hull City da Brentford. Amma bai kamata a ce waɗannan wasannin sun fi sauƙi ba makwa. Ka ji ba, Fulham ba wasan farko, sai Brighton wasa na biyu, sai Arsenal shine kaɗai mai wahala a ciki. Hull City ƙungiya ce da ta dawo daga gasa mai daraja ta biyu, sai Brentford kai, amma Hull City nan ana so a kashe su.
Hull City za su buga da Manchester United, za su buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wasannin su biyar na farko a babban da Arsenal. Amma duk da haka da ya haɗa su da aiki, Man U da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea gaskiya sai sun yi da gaske. To su ma Chelsea a yunƙurin su na ganin sun bunƙasa tawaga kakan wasa mai zuwa, suna ƙoƙari na ganin kamar da ka sani sun ce wani ƙwararren ɗan wasan baya a wannan kasuwa. Yanzu an ce suna kallon Lacroix, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace. Eh, suna kallon Lacroix. Ana tunanin watakila da suna iya koma ga Dean Huijsen na Real Madrid, amma an ce a'a, suna buƙatar ƙwararre ne wanda ya san menene taka leda a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Nace to shikenan, ga ɗan wasa Lacroix ɗin yana da kyau, gaskiya Lacroix yana da kyau. In ka sai shi baka da asara ko na minti guda. Kuma da irin ƙwallon da ya buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace kakan wasa biyu da suka gabata, ya cancanci shi ma ya samu irin wannan sauyin shiga zuwa wata babbar ƙungiya. In dai har Xabi Alonso shine mai horas da 'yan wasan Chelsea, Lacroix yana ɗaya daga cikin 'yan ƙwallon da yana iya zuwa cikin sauƙi ya shiga matakin taka rawa wa Chelsea. Yasa na ce maka haka? Saboda duk irin salon da Xabi Alonso yake son bugawa, irin sa Lacroix ya buga wa Crystal Palace ƙarƙashin jagorancin Oliver Glasner wanda ya bar ƙungiyar a halin yanzu. Zai zo ne kawai ya ci gaba da taka wasa kamar yadda ya saba. Kazalika a gefe guda, an bayyana cewar lissafin Chelsea shine tana son ta ci wani ɗan wasan gaba wanda an gwada shi an kuma yarda da shi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yasa sunan Morgan Rogers yake ta yawo a cikin sansanin ƙungiyar. Amma bayanin da Rogers ya bayar na yana buƙatar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ne kawai ya sa mutane suna tunani biyu a cikin sansanin Chelsea kan lamarinsa, kuma suna ganin ba zai sayi ba. Abin da suke gani kenan. Abin da suke gani kenan a halin yanzu. Kazalika shi ma Enzo Fernandez, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, an bayyana cewar yunƙurin da Madrid suke yi na sayan sa fa ana tafiya ne yana ƙaruwa, kuma ana ƙara samun lissafi a cikin lamarin. Ana ganin cewar zuwa wani ɗan takaitaccen lokaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana iya mallakar ɗan wasa, wato menene sunansa, ɗan wasa Enzo Fernandez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ce to kai, to wai su Madrid me suke nufi ne? Mu je ma Madrid ɗin mu, tun da gashi mun ka bayanin su tsakanin su da Enzo Fernandez, wanda yanzu haka da alama Madrid ɗin kamar sun fahimci farashin da ake buƙata kan ɗan wasan, kuma suna ƙoƙari na ganin sun shiryo ta yadda za su miƙo domin mallakar wannan ɗan wasa a halin yanzu. Real Madrid ƙungiya ce wanda bayanai sun tabbatar da cewa a wannan kasuwan har ya zuwa yanzu tana lissafin aƙalla za ta ƙara mutum biyu zuwa uku a tawagar ƙungiyar. Amma yanzu hankalinsu ya fi karkata kan yadda za a yi su rage wasu 'yan wasan da suke ɗauke da shi a halin yanzu a cikin tawagar ƙungiyar, kafin su mai da hankali kan yadda za a yi su ci gaba da wannan cefane kamar yadda rahotanni suka bayyana. Ya ka ji ana ta bayanin su Alvaro Carreras, ana ta bayanin Dean Huijsen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Dani Ceballos ana maganar ya kamata ya tafi. Madrid ɗin tana ci gaba da nazari dangane da Ferland Mendy. Akwai bayanai kan ɗan wasan baya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a halin yanzu, ko da ke na faɗi shi ma Dean Huijsen. Kwarai ko da gaske Asensio ma akwai wasu rahotanni da ke alakanta shi da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan gaba. Shi yasa Real Madrid ɗin ake ta bayani kan lamarin ɗan wasa, menene sunansa, Gonzalo Garcia na ƙungiyar, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shi ma ana ganin cewar Madrid tana iya tattara masa ya nasa ya nasa ya bar ƙungiyar a daidai wannan gabar. Amma Buka Jose Mourinho ya ce a dakata tukuna, a dakata. Yana ganin ɗan wasa Gonzalo Garcia yana ɗauke da wani nagarta nasa na daban a tawagar ƙungiyar. Don haka yana so ya kalle shi tukuna, ya ga shi wani irin ɗan wasa ne, ya taka wasanni a gabansa ya gani, ya kuma zauna ya shari a kansa kafin ya sani shin zai yi aiki da shi ne ko rufin asirinsa shine ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Lissafin boka kenan halin yanzu, Jose Mourinho fa kenan. Lissafin sa kenan a halin yanzu kamar yadda rahotanni suka tabbatar. So yake ya zauna ya duba, ya kalle shi, ya lissafa, ya gani ya ne abin zai kasance kafin ya sani shin na sayarwa ne ko na ajiyewa ne. Nace a irin ƙwallon da Mourinho yake son buga, ko in ya zauna ya kalli yaron nan zai ci ajiye shi. Billahi lazi na ga maka zai ci ajiye shi. Zai ci ajiye shi, sai kai ina wannan a bashi zai yi amfani, saboda Gonzalo Garcia ai masanin raga ne, masanin zare ne na gani in faɗa ƙwarai da gaske a daidai wannan kabar, wanda in ne ba har ya buga maka wasa zaka sani tabbas ɗan ƙwallo ne mai nagarta da ka iya tallafa maka a halin yanzu. To har yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, bayanai sun tabbatar da cewa Real Madrid ƙungiya ce wanda za ta fita 100% ta nemi ɗan wasa Michael Olise na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich daga zaran an kammala kakan wasa ta bana. Shirin su kenan. Za su fita ne da komi da komi da suke da shi. Saboda mai horaswa ko shugaban ƙungiyar ta Real Madrid Florentino Perez so yake lalle sai ya cika alƙawarin da ya ɗauka magoya bayan ƙungiyar.
Na yana so ya cefano wannan ɗan ƙwallo na musamman ɗin a cikin wannan tawaga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar kwance na ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar Madrid a shirye take ta biya kuɗi fiye da yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta biya domin mallakar Neymar a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, sama da euro miliyan 220 kenan a halin yanzu. Bayanan sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Real Madrid a duk lokacin da ta kalli Olise yana taka wasa, sansa da suke yana ƙaruwa, so da suke su kashi wannan ƙungiyar ta Real Madrid ƙaruwa ke. Kuma lissafin zai kwaɓe wa Bayern Munich ne a daidai lokacin da ɗan wasa Michael Olise yake yana son zuwa Madrid. A nan kam lissafi ya kammala kwaɓe wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern gaba ɗaya. Daga zaran ɗan wasa Michael Olise ya furta cewar yana son zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. An bayyana cewar bayan ɗin shiri guda ɗaya da suke da shi domin mai da martani kan wannan al'amari guda ɗaya ne kawai. Guda ɗaya ne tak. Kuma menene shirin? Shine kawai su zuba kuɗi a ƙasa. Su ce a kawo kuɗi a ƙasa kawai shikenan. Za su ce a kawo kuɗi fiye da kuɗin da ƙungiyar ta PSG ta biya domin mallakar ɗan wasa menene sunansa Neymar a shekarun baya. Su ma lissafin su kenan. Duk da su ma PSG bayanai sun tabbatar da cewa suna kallon Olise nan ba. Abin da rahotanni suka bayyana kenan wallahi, sun ce suna kallon Olise nan, su ma suna son mallakarsa, amma ba sa so su samu matsala da Real Madrid. So suke a zauna lafiya. Ba sa son a buga hankali kan lamarin ko na minti guda. An bayyana cewa duk ƙungiyar da Michael Olise ya zaɓa, to ɗaya ɓangaren zai ja baya. Idan ya zaɓi PSG, Real Madrid za ta ja baya. Idan ya zaɓi Madrid, PSG za ta ja baya. Sai su bar su da bayan kawai su karkare. Ba sa son hayaniya, ba a son dogon magana, ba a so a tsaya waɗannan suna kawo kuɗi, waɗannan suna kwashe. A'a, ba sa son irin wannan ko na minti guda. Abin da bayanan suka tabbatar kenan. Shi yasa yanzu hankalin Real Madrid din tare da PSG ke kan wannan ɗan wasa. Kuma daga zaran an kammala gasar cin kofin duniya, daga nan ne za mu samu ƙarin bayani kan lamarin ɗan wasa wato Michael Olise na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a daidai wannan lokaci. Kai, mu rabu da Madrid, sun ma yi kutse ne dama. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a halin yanzu kafin mu karkare bayanai a City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Wasanni guda biyar na farko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool za ta murza a wato kakan wasa da muke shirin tunkara. Tana da Newcastle United, wanda a nan za su fara murza leda filin wasa na St James's Park. Akwai karawar da za su yi da Nottingham Forest wasansu na biyu, sai Ipswich wasansu na uku, sai Fulham wasa na huɗu, da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth wasa na biyar. Andoni Iraola zai tunkari tsohuwar ƙungiyarsa ƙwarai da gaske kai, amma Ipswich ɗin nan ne za su fi kwashen wahala ba. Kaga a nan Ipswich za su buga da Liverpool. Ipswich za su buga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, tabbas wasansu na farko. Kai, akwai rikici a gaban su ma fa. Ga dawowa gasar ajin Premier shiryo muku rikici haka kala kala iri iri. To shikenan, za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Newcastle United ƙungiya ce wanda tabbas a nan ne filin wasa na St James's Liverpool za ta buga wasanta na farko. Mai horaswa wane ne sunansa? Andoni Iraola. Eh, a nan za mu fara. Eh, a nan za mu fara. To a halin yanzu yunƙurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na bunƙasa tawaga. Sun riga sun saya ɗan wasa Victor Munoz na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Osasuna. Ya rattaba kan kontraginsa, har hotonsa ya fito, ya ajiye rigar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a gabansa, sun yi hoto da 'yan gidansa da iyalansa gaba ɗaya. Yace to ai shikenan, wannan kan ya riga ya shiga asusu a halin yanzu. Mataki na gaba yanzu haka shine bayani kan ɗan wasa Yan Diomande. Ka san muna magana da uganmu da safe. Yana bayani kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, nace masa billahi lazi, billahi lazi na yarda da maganar ilimin Iraola ne yasa suka kallo ɗan wasa Victor Munoz suka so shi cikin ƙanƙanin lokaci. Abin da na gaya masa kenan, billahi lazi abin da na kalle shi na gaya masa kenan, nace masa ni ba abin da nake tunani kenan. Yake ya yarda da magana na, ya yarda da magana na. Nace masa Yan Diomande yana iya kasancewa hukuncin mahukunta a sansanin Liverpool din saboda suna son mai da martani kan kurakuran da suka tafka kakan wasan da ta gabata. Yace kuma da wannan. Amma bayanin a halin yanzu shine dan wasa Yan Diomande na ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su wato RB Leipzig, dan wasa ne wanda PSG ma suna zauricin sayan sa. PSG ma suna so su saye shi. An bayyana cewa idan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool an gaya mata kuma ta sani cewa ya ƙulla yarjejeniya ko yana son dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, da ba za ma su yi yunƙurin ɗaukar sa ba. Saboda akwai mu'amala mai kyau tsakanin ɓangarorin guda biyu, PSG da ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig. To shi yasa ana ganin yanzu da Liverpool ta yi wannan tayi na farkon, ta samu tabbaci ne daga Yan Diomande na cewa yana son dangana wa ƙungiyar. Yasa suka yunkura suna ganin to ai tunda ya ce yana so ka ai sai mu ɗauke shi shikenan kawai a wuce wajen. Lissafin kenan a halin yanzu. Nake to ku dage dai ku so Diomande nan, ka gane, ya zama da cewa ka sa Diomande a nan.
Victor Munoz a can, kaga sai a kar mutane kawai, saboda wallahi Munoz ɗin nan mayanki ne, kamar yadda shi ma ɗan wasa ya za mu kalli shi a karawan da za su yi da ƙasar Jamus a yau. Za mu gani karan da za su yi da za mu kalli Diamond nan mu ga shin wai wani irin fitaccen ɗan ƙwallo ne shi, shin kuma me yasa ake ta zuga shi kuma ake ganin farashin sa ya kai haka? Tunda ai mun kalle shi a karawan da suka yi wasan farko a gasar cin kofin duniya, amma wannan kafin a yi irin waɗannan kuɗaɗen ne. Za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. Kazalika a gefe guda, matashin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ɗan wasa Rio Ngumoha, bayanai sun tabbatar da cewar ya godiya na musamman tare da bayyana jin daɗinsa kan yadda mai horaswa Arne Slot ya tafiyar da lamuransa a cikin sansanin ƙungiyar. Yana ganin ya lallaɓa shi a matakin da ya dace, ya taimake shi 100%, ya sama masa ababen da ake buƙata, ya ba shi kariya a lokacin da yake buƙatar kariya. Kuma har yanzu suna da mu'amala mai kyau a tsakaninsu, suna magana. Duk lokacin da ɗan wasa Rio Ngumoha, kamar da bayanai suka tabbatar, ya murza leda wasansa na farko ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, ya samu nasarar lashe kyautar gwarzon ɗan wasa a karawan da suka yi da New Zealand. Mai horaswa Arne Slot sai da ya neme shi ya taya shi murna tare da tabbatar masa da cewar shi ɗan ƙwallo ne mai nagarta, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To, mu dubi bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kafin mu koma Barcelona. Bayanai sun tabbatar da cewar City ita kuma wasannin ta biyar na farko karawa ne da Bournemouth, Crystal Palace, Coventry da Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sunderland. Wasanni biyar na farko kenan. Bournemouth, Palace, Coventry, Man United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sunderland. Ƙungiyar da bata da mai horaswa kuma har yanzu bata kammala ɗaukan ɗan wasa Elliot Anderson ba. Amma bari mu jira mu gani, akwai ɗan takaitaccen lokaci da suke da shi kafin a fara magana dangane da kakan wasa mai zuwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da ma sauran ƙungiyoyi gaba ɗaya. Kai mu kutsa mu shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tare da karkare wannan faifan bidiyo gaba ɗaya. Idan muka karkare bayanai a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, su har yanzu ba a cire bayanai dangane da shirye-shiryensu na tunkarar kakan wasa mai zuwa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ba. Amma mai horas da 'yan wasan ƙasar wato Spaniya, Luis de la Fuente, ya bayyana cewa a daidai wannan gabar za su ƙara duba lamarin ɗan wasa Lamine Yamal maganar rauninsa. Yake amma abin da zai tabbatar wa duniya guda ɗaya shine Lamine Yamal mintuna 45 kacal zai iya murza karawan da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Saudi Arabia. Yace sai ya fara wasan kawai. Shikenan, sai ya fara wasan. Ya fara kawai. In ya wargaza musu lissafi ya kawo sakamako, kaga ka cire shi bayan hutun rabin lokaci, shikenan. Bukatar ka ta biya. Wannan kuna iya lallaba wasan ku kai ta matakin da kuke so har a tashi asirin ku a rufe, hankalin ku a kwance. Ba wani zance na buga hankali. Shi da kansa Lamine Yamal ɗin ya tabbatar da cewa bai kammala karkare murmure wanda zai iya buga mintuna 90 ba, amma tabbas yana ci gaba da shirye-shirye domin ganin cewa ya kai kansa wannan matakin. Yake bai shirya ba, amma zai karasa shirye-shiryensa kuma zai kasance a wannan mataki na murza mintuna da wato 90 kafin karkare wannan gasa na cin kofin duniya, a cewar matashin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Barcelona, wato matashi Lamine Yamal na ƙungiyar ta Barcelona. Kazalika a daidai wannan lokaci, dangane da lamarin Julian Alvarez da ƙungiyar ta Barcelona, bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu mu'amala ta ɗauki ɗumi sosai tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da Atletico Madrid dangane da lamarin ɗan wasa Julian Alvarez. Abubuwa sun ɗauki ɗumi, dan akwai wani waje ma da ya kamata wani jami'in Barcelona haɗu da wani jami'in ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, jami'in Atletico ya ƙi zuwa. Ya ƙi zuwa. Ina ga maka ba ma wai haɗuwa ne a hukumance za a yi magana kan lamarin Alvarez ba, a'a, wani biki ne, wani ɗaurin aure ne da aka je aka yi. Yawwa, shi yasa ake ganin a wannan wurin ana iya haɗuwa, kuma ba a ma shirya yin maganan Alvarez ɗin ba, amma shi na Atletico ya ƙi zuwa saboda baya so su haɗu da Barcelona. Ke gaskiya ne, a gaskiya ne mana, gaskiya ne. Rikici iya rikici kawai. An bayyana cewa duk wannan ba zai kashe wa Barcelona ƙwarin gwiwanta na ƙoƙarin mallakan ɗan wasa Julian Alvarez ba, kuma bata rufe ƙofa ba ko na minti guda kan wannan lamari ba. A'a, an ce musu rufe ba. A koda yaushe ma suna nan suna ci gaba da tattauna da ɓangaren Alvarez ɗin, suna nan suna ci gaba da lissafin yadda za abubuwa su tafi a matakin da suke buƙata, kuma ɗan wasan yana ƙara jaddada musu aniyarsa da dangana birnin Barcelona ya murza leda wannan ƙungiya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma yanzu komai ya ta'allaka ne akan shi Alvarez ɗin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Muna jira, muna jira. Rahotanni suna ƙara nanata cewar Barcelona ta so ta mallaki ɗan wasa Victor Munoz na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a halin yanzu, amma Madrid suka ki. To suna hauka ne za su yadda tsakani da Allah dai wannan irin ɗan ƙwallon. Wallahi ni ban san me yasa Madrid ba sa son yaron ba, amma yaron yana da kyau, yaron yana da kyau.
Masu horaswa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kama daga kan Hansi Flick zuwa kan mataimakansa gaba ɗaya, an bayyana cewa sun yi imanin Barcelona yanzu haka tana da isasshen nagarta da za ta iya mamaye gasar cin kofin La Liga kamar yadda ta yi kakan wasa biyu da suka gabata. Amma kuma suna buƙatar ƙarin kuzari a cikin tawagar ƙungiyar, suna buƙatar ƙarin 'yan ƙwallo da za su sa jiki, suna buƙatar 'yan yaƙi a cikin tawagar ƙungiyar domin su mamaye nahiyar Turai kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yaƙin neman lashe gasar cin kofin zakaru. Yace alhamdulillah, tunda masu horaswan su da kansu sun kalli haka da idonsu, don haka ba sai an gaya musu ba, sun sani, sun fi mu sani, tun da gashi su da kansu sun furta wannan bayani la'akari da wannan rahoton da muka ɗauko daga cikin sassanin wannan ƙungiya. Yace to ya za a ƙara wannan kuzari a cikin tawagar ƙungiyar shine mataki na farko. Yanzu ba murzali da gasar cin kofin duniya fa na gama sai ka yi da gaske kafin ka samu kuzarin daga wajen wasu 'yan ƙwallon naka ma, wallahi sai ka dage. Allah sai ka dage, sai ka yi da gaske. Amma bari mu jira mu ga wane ne da wane ne za su cefano a halin yanzu, tunda mun sani sun sai Anthony Gordon, kuma cefano Anthony Gordon yana kan wannan mataki na maganar ƙarin kuzari. Dan bayanan sun ce Flick abin da yake buƙata shine ƙungiyarsa ta tara abokan karawa a gida, wannan pressing ɗin a turanci, a duk mintunan da ake taka wasa a cikin filin wasa. Wallahi abin da yake so kenan. Nace to ko in kuzari ne ya Gordon shugaban su ne, akwai kuzari kan har da na zubarwa ma a kwandon shara na ga maka. Billahi lazi. Kazalika Barcelona bayanai sun tabbatar da cewa ta kulle yarjejeniyar cefano ɗan wasa Jesus Caicedo daga ƙasar Ecuador. An bayyana cewa yarjejeniya ce ta aro, amma daga bisani Barcelona za ta biya euro miliyan 2.5 domin mallakar ɗan wasa Jesus Caicedo a daidai wannan lokaci. Matashin ɗan wasa ne wanda zai dangana ƙaramar tawagar ƙungiyar ta Barcelona, wato Barca Athletic, kamar yadda bayanai suka tabbatar, inda ake ganin cewar tabbas ƙungiyar ta Barcelona ta kifano Messi ko in ce Neymar na ƙasar Ecuador kenan. Neymar ƙasar Ecuador suka siyo. Haka man yaron bahago ne. In bahago ne kwanansa ya ƙare ai. Yamal ɗin yana nan zaka zo. Garo ni ba dagi ma nan yana ta fama. A to shine dai kaka kankan da zaka shiga ni kawai. In ƙara sama an gama. Kai a daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta zaka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.